Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci. A yau ina so in nuna mana yadda za mu dubi result namu, domicin result ɗin November nan ya fito, ma'ana watan 11 nan. So ga result ɗin kamar yadda muke ganin shi haka. So column na farko shine column, ko kuma in ce layi wanda ya ƙasan nan, shine na irge. Sai na gaba namban waya. Ma'ana waɗannan namban wayoyin da misali muke amfani da su ta WhatsApp ne, muke saduwa da ku ta WhatsApp ne. Kamar nan za ka ga nambar ka, idan ka duba za ka ga in 33, kamar 3384127 a matsayin namban ka. In namban ka ne, za ka san ƙarshen namban ka. Amma nambobin farko 080 wani abu ko 070 ko 091 ko 081, duka waɗannan mun ɓoye su da star star. Me dalilin ko shine kada wani ya zo ya samu namban ka haka ta dalilin mu. Shi yasa muka sakaye waɗannan nambobi guda huɗu na farko. So ka ga namban ƙarshe dama in ka san nambobinka, ko kuma in ce in ka san namban da kake WhatsApp da ita, kaga za ka dubi namban, sai ya zama a matsayin abin da za ka riƙa, abin da za ka duba result naka. So wannan shine column na namban waya kenan. Sai na gaba in mun duba akwai assignment. Column na assignment column ne da ya haɗa abu kala biyu. Idan ban manta ba, kamar yadda na faɗa, assignment za mu yi shi, akwai rubutu da muka ce ku yi, sai ku tura mana hotonsu, sannan kuma za ku karanta. To wannan rubutu ɗin column na farko kenan, yana ɗaukan maki 20. Za ka ga wani ya ci 18, wani 15, wani 19. To kowa dai da yadda ya ci. So ana so in ka ci duka shine za ka ci 20. Haka na gaba kuma karatu, in ka karanta mai kyau za ka ci 20. So ga dai yadda mutane suke ci. So wannan column na assignment kenan. Sai kuma inda za mu dubi maki namu na gaba shine daga exam. Kamar yadda muka faɗa, exam mun yi shi kashi uku ne. Na farko akwai writing, ma'ana rubutu. Shi ma za mu ce ga abin da za ka rubuta kamar dai da muka yin dai. So wannan shine na rubutu, sai kuma ga na tsakiya nan na karatu, sai CBT, ma'ana computer based test, wanda muka yi shi ta amfani da na'ura. Muka tura link, kuka yi amfani da email har kuka yi wannan exam ɗin, to shine score nashi a nan. Sai na gaba shine total. So idan muka dubi waɗannan guda huɗun dukansu, waɗannan scores guda huɗu, na writing, a assignment, sannan kuma da exam ɗin nan, duka za mu ga abu guda huɗu ne. A wurin test ko assignment muna da column guda biyu, na farko na rubutu da kuma karatu. Sai kuma a wurin exam muna da column guda uku. Na farko muna da na rubutu, sannan kuma muna da na karatu, sannan kuma ga CBT. To duka kowanne daga cikinsu ne yana ɗaukan 20 20. So duk wanda ka ci 20, ana so ka ci 20 20 20 ne duka, sai ka zo ka haɗa ya zama 100. So wasu sun ci kaza, wasu ba su samu ma sun yi ba, sai ya sa muka sa musu dash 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 kamar yadda muke gani. Sai kuma total ɗin kaga zai zama 100. So a total ɗin nan abun da ka samu, sai mu ce to yanzu a cikin 100 nawa ka samu? Kaga wannan ya samu 40 kamar misali na farko kenan. Wannan ya samu 55, wannan ya samu 72, ga kuma 94. Bayan nan sai grade. Column na gaba shine grade. Idan aka ce grading, ana so a sa abun a yanayi na A ko B ko C ka ci, ko kuma ka ci D. To kamar yadda muke gani, yadda muka yi grading ɗin nan, muka ce duk wanda ya ci 40 abun da ya sama zuwa 100 za mu ba shi A, ma'ana ya iya, excellent kenan, maƙura. So wanda ya zo ƙasa da nan kuma, misali ƙasa da 70, tsakanin 60 da 70, shi kuma za mu ce mishi very good, shine B kenan. So wanda ya zo ƙasa da B shine C, zai zo ya samu shi kuma zai zama tsakanin 50 zuwa 60, ma'ana 50 to 50, to 60. Then below 50, ma'ana daga 40 zuwa har 50, shi kuma zai zama D. To sannan da ƙasa da 40 kuma, 35 yanzu kuma zuwa 40, shi kuma zai zama E.
In mun duba akwai wasu masu E, so za su samu E. So idan ka samu E, ya nuna score da ka samu kana ƙasa da 30 da 40 ne. Sai kuma na gaba mafi muni na ƙarshe shine F, wanda shine a tsakanin 35 zuwa 30 zuwa har yin ƙasa. In ka ci zero za ka ga F. So in ka ci ƙasa 35 za mu ɗauke ka a matsayin ka faɗi ko kuma baka ci ba. So wannan column na grade, ko in ce grade. Sai kuma remark. To menene ake nufi da A, B da kuma C da D ɗin nan? Shine remark ke magana a kai. Idan aka sa maka misali, bari mu fara da A, misali wanda yake sama yanzu ya samu A, dalili yana da score total 72, so za mu ce excellent. In aka ce excellent, ya iya maƙura kamar yadda na faɗa a baya. Sannan in ka samu B, kana da very good, ka yi ƙoƙari sosai. Idan ko ka samu C, shi kuma sai mu ce good. Ma'ana idan ka haura 70 sai mu ce ka ƙware ko kuma in ce ka ƙure. Idan ko ka zo ka haura 60 sai mu ce ka yi ƙoƙari sosai. Idan ko ka haura 50 ne baka iso 60 ba, sai mu ce ka yi ƙoƙari. Idan ko ka haura 40 ne baka iso 50 ba, sai mu ce maka ba yabo ba fallasa misali. Idan ko ka zo ƙasa da 40 sai mu bar shi, ma'ana ba yabo ba fallasa ne, mu ce to ba laifi dai, pass kawai. Idan ko ka zo ƙasa da 50, misali daga 40, sorry, daga idan ko ka zo ƙasa da 40 ɗin, misali daga 35 zuwa 40, kaga ƙasa da 40 ne, shi kuma za mu baka shi ma dai pass ɗin, ma'ana za mu baka E, shi ma pass ɗin ne, sai dai a ƙasa ne su kaɗan. Sai kuma mafi muni shine ka zo ƙasa da 35, ma'ana ƙasa da 35 abun da ya zo har zero, ko kuma in ce daga zero zuwa 35 duka in ka ci za a baka F ne. F kuma na nufin fail. Fail yana nufin ka faɗi kamar yadda muke ganin a sama ƙarshe. So shine yadda muka yi grading. Fatan ko mun gane, kuma za mu iya checking namu a nan, ba sai mun kai wani ya yi mana checking ba. Shi yasa ma na yi darasi musamman domin in nuna mana yadda za mu checking. Sannan ka lura da number wayarka da kyau. In an samu matsala kakan iya tura mana a saƙo a WhatsApp. So idan ka gani, kaga za ka gane ya kana ganewa, a'a baka zuwa, kamar yadda muke waɗanda muke samu su dash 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 a wurin score nasu nan ba su yi abun da muka ce ba. Kamar wannan ya yi rubutu bai voicing ba, wannan kuma ya yi karatun ne bai yi rubutu ba, misali waɗanda suke da dash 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 a na farko. So wannan shine a taƙaice abun da suke, sai ka bi ka dubi score naka. Waɗannan su ne kamar yadda muke gani a nan. So idan kana da buƙatan ka ci gaba da yin wannan lesson na, let's say, December, kakan iya yin registering ta amfani da wannan number da muka ajiye a na WhatsApp. Kakan iya mana magana ta WhatsApp sai ka yi enrollment. Mun gode sosai, fatan mun fahimta. Har kullum Mani Science School muna muku fatan alkhairi.